Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da aka sani dai, ga mu tare da Kada Damun Ruwa. Kada ya hirgita mu, ya tada mu hankali, yana nema ya motsa mu har ya sa mu zidda hawaye. To amma dai ku biyo mu sannan a hankali don jin daga bakin Kada. Kada, mu ne maka barka da wannan lokaci.
To yawa.
Kada, da farko dai muna ƙara miƙa ta'aziyya wannan babban bango da muka rasa, domin duk maɗaukin kere ko mahalba sille ko wanda ke halba 'ya'yan darma, in dai a nan ƙasa yake, to ya san da Abu Makamanna. Kuma kana cewa marhi abin rihe bakin ƙwaryar Garba, kowa aka rihe ba da shi ba ta burma. To Allah dai shi ya san abin da ya sa ya haka, kuma ba mu ja da ikon Allah. Amma da ana ba da fansar rai, to kamar da zo mai kirari, ba ma dubu ba, za mu ba da fiye da dubu, saboda faɗuwar irin su Abu. Bango ne, bango ne ya ma in akwai abin da ya wuce bango, Abu ya wuce bango. Garba, ya kake tsintar kanka? Kowa ya saba ganin ka hili tare da Abu, amma kuma yau ga ka cikin hili babu Abu.
To.
Dan ƙara matsowa, Abba.
Alam.
Ai haƙuri, ai haƙuri Kada, ai haƙuri, ai haƙuri Kada.
Alhamdulillah kasiran, Allah mun gode ma. Alhamdulillah kasiran, Allah mun gode ma. Alhamdulillah kasiran, Allah mun gode ma. Allah shine mai shaidun bawa tsakanin bawa da bawa. Ni da Allah ya ɗigo mu a doron ƙasa a kan abu wanda mun yi amana wadda ba a ƙara yin irin ta abadan duniya, wanda kuma riɓi biyu ga shi dai amana ce ta Allah da Annabi, kuma ɗan uwana ne. Babu inda aka yi mai babu sai inda aka yi baban babata, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da baban babata, wanda bai sani ba sai an ji kamar abu ta ce. To ni da Abu dole ce, ba abu ta wuce ba. Kuma na girma Abu a girme, amma ba a taɓa samun ɗa ɗaya ba wanda ke mai biyayya irina, wanda ko da gaskiya ko babu zai man faɗa fiye da yadda ba a so. Kuma ban taɓa gwada ma duniya raina ya ɓaci. Kuma na san sirrin Abu wanda duk duniya har abada babu wanda zai san sirrin shi irina, wanda an yi daren da kakashi ke taka mu tsakar dare, taimakon wasu tambayoyi daga ni sai shi sai Allah, kuma ta zana man halayensa waɗanda zan gani nan gaba, kuma ta nuna man, har ta bani misali, ta tsaida man kara yana tsaye, ta ce in riƙe, na riƙe, ta ce wannan sanda ita ce ta kiwon Garba, duk inda za ku tafi kai ne makiyayin shi, in ba kai ba babu wanda ba za a iya aron imanin shi ba a ci amanar Garba, kai kaɗai ne na wakilta. To kuma Allah da nashi iko muka tashi ni da shi ba mu gaddama. Duk yadda abu ya taho, in na ce masa gabar, ya ce a yamma, zan ce to a yamma. In ya ce yamma, na ce mai a'a bu gabas za a yi, zai ce a yi gabas. Ban taɓa yanka ba ya zo ya ce ba ta yanku ba, bai yadda ba, ba ya haka nan. Shi ma bai taɓa yanka ba ya zo in ce ba ta yanku ba a canza yanka, ba mu haka nan. Haka muke ta yi matsayin rayuwarmu. Wani sa'i idan muka zanna muna lissafin duniya, muna kallon yadda ta kake neman warwarewa ga mabiyanmu. To akwai waɗanda ke kira na wakili sai kai sarki, sai nake ce masu ba ni watan ranar da za a ce ni ne sarki. Nakan gaya masa mai kuka da ni da shi, in ce Abu, ni na fi ka fatan in riga ka mutuwa, saboda in na riga ka mutuwa hankali na fi kwanci. Domin me? Domin in ga akwai wanda zai iya jimre ma bin ka iri na, wanda duk zai bi ka yanzu ƙarya yake, bin daɗi ne yake ma, ba bin wahala ba ne. Na dan an samu abin duniya ne yake bin ka. Ni na bi ka cikin ƙayuwa, muka sha wuya, muka tsira tare. Amma in ka mutu ka banni, To rabin jikina ya mutu, ba zan iya rayuwa ba, saboda duk inda zan tafi ba yadda za a yi ba a fama ni ba. Ranar duniya zan gamu da wanda bai san babu kai a duniya ba, zai tuna man kai. Kuma duk inda zan zauna zan ji gani ga ka ne muke zaune. To Allah da nashi iko sai Allah ya sabkar da wannan lamari haka. To muka gode Allah, ita kaddara kamar tsutsar goro ce, ba ta kama na banza, sai ta dibi goro na kirki sai ta shiga ciki ta lalata shi. Kuma Hausawa suna cewa ruwa maci gwani, ita kaddara ba ta kama bami. Da Allah ya tashi gwada ikon nashi sai ya ɗauki kundugurin uban abin, wanda in wani abu ne ya lalace dajin nan shi zai gyara, to sai ta kasance a kan shi. Mu kuma da muka yi imani ga Allah, muka yi mai fata Allah sa na cikin shahidai wa'anda Allah ya kira shahidai, tunda ya yi shahada. Farautar nan dai abu ce halattatta ba haramtatta ba, wadda aka yi ta ana samun lada. Ko muna gwada ma yaran yanzu su daure su biyo mu sannu sannu, a gwada masu yadda ake farauta a samu lada a cikinta. Shi ya sanya ma duk inda ake hudan da muke dan daurewa mu leƙa, ko muke gwada ma yara su ba hanyar da za su zauna lafiya. Mu dama kul azal ba mu yarda da zalunci ba ko shedanci. Abin da ya sa muka yi karko kenan daga ni Abu Kadar na har ya zuwa Abu Makamanna. Allah ya fi mu sanin haka, kuma duniyar da ta san mu haka haka ta san mu. Ba ma tare da azzalumi kowane ne shi, kuma ba ma tare da shaidani kowane ne shi. In ka ce azzalumi ne kai, ba ruwanmu da kai. In ka ce shaidani ne kai, ba ruwanmu da kai.
Kada a iya tsawon rayuwarka da kai da Abu, na aka ce ka bada labarin halayen shi kamar da kake hidi, marhin marhi ne, kuma abin raya bakin garban ne, kuma ko da aka rihe in ba shi ba burmawa za ta yi. Kuma akwai waɗanda suke cewa su masoya Abu ne, amma soyayya ce ta bayan ido bayan ya faku. Kuma an sani ka san halin Abu 100 bisa 1000. In aka ce ka bada labarin halin Abu, da wani hali da wani hali za ka yi na Abu?
To shi dai Abu, Allah ya gafarta masa. Mutum ne wanda kaf ɗinmu babu mai hali irin shi. Shi ne wanda ke yaƙin bayan shi da abi ne, wanda in ba Abu ba, yau Abu in yana da ₦100 ita ke ne yana iya haƙura da ita a kashe ta. Kuma idan zai samu abu baya gudun mutum shi. Kuma kullum abin da yake jan hankali, kada mutum ya zan shaidani, kada mutum ya zan azzalumi, ma'ana kada mutum ya zama fasiki, kada mutum ya zama barawo. Ba za mu cuci da shi ba, za mu cuci da shi ba. Kuma Abu baya da rena mutane, duk inda zai nufa mutum ne mai darata mutane, kuma mutum ne wanda ya san kimar mutane. Kuma haka ni ɗin nan da ya goya ni duk duniya, wanda duk ya san shi ya sani. Akasari dan Allah dan nan kar ku mana shirme, ku ba hankali dan Allah, ku ba hankali. To kuma shi Abu ɗin nan Allah ya sani akwai wurin da zaka ji ina cewa ni almajiri abokin tafiya ta malam, ni Allah ya sani ban yi karatu ba, amma ina maka da mai tabbacin Abu makaranci ne. A cikin Qur'ani izini 60 ɗin nan, duk inda ka ebo ma Abu zai baka gwalgwadon ikon abin da ya sani. Ni kuma Allah ya sani ina da ƙoƙarin bin malamai, kuma ya gwadanta min malamai wanda mun yi tare da su, kuma wanda dalilinsa har yanzu ban yadda ba na sake su. Kuma an ratso lokutan da tun mutane ba su gane ba suka yi sallamawa ire-iren makiyansa waɗanda sun yi su taɗiya da kamar in ya samu abin duniya akan nemi a haɗa da shi, sai in nuna ma duniya ba da san abin duniya, su da ke sa abin duniya su ke su abin duniya. Ni tsakanina da shi ba maganar san abin duniya. To hakikatul amra, Abu mutum ne wanda bai san hayaniya. Har in ka ga ya biya an yi hayaniya, abin nan ya kai la haula, ko ba gaskiya ba. Kuma mutum ne wanda nake ƙara gaya ma, Wallahi, wallahi, ko kai wane ne, in kana da rena mutane, Abu babu ruwan shi da kai ci, ko ba gaskiya ba? Kuma gwargwadon iko, ko da yaushe abin da yake nuna min, kada in biya ta halin yaran nan, in dai biya ta Allah da Annabi, in bi a hankali, in ta haƙuri. Na nuna masa aini ina fata Allah sa ma in riga ka tahiya, kada in ga ranar nan. Sai yake nuna man, to ai Allahu alamu, shi ya bai wa kansa sani, Allah shi ya san wanda zai riga wani.
Garba, a ƙarshe akwai wani daga cikin yaran Abu Makamanna, Nura direba. Me za ka ce game da wannan bawan Allah?
To, shi Nura ya hito cikin masoya, tunda yanzu ɗin nan ma akwai yaran Abu guda biyu wanda suna hannun shi. Kuma ni dai abin da nake nuna masu, inda za su bi tattawa, duk abin da za su yi su ringa zuwa suna shawara da ni. Kuma ni abin da nake ƙara jawo hankalinsu, don Allah don Annabi su riƙa daurewa muna magana da su bisa ga magana ta Allah da Annabi. Wannan tambayar ban so kai mai ita ba, amma dole in yi ta saboda ina tsoron Allah ta da ni ranar shaida. Dole in faɗi gaskiya. Ina da damuwa da su akan ba sa son zuwa wajena mai shawara a matsayina na ni ubansu ne, ko ba sa so ni ubansu ne, ko ba gaskiya ba? Kuma akwai gyare-gyaren da nake son in yi masu a cikin garin. To wani sa'i sun ki ba da kai ne in gwada masu yadda gaskiyar lamari take. To amma dai ina ta ƙara kira gare shi, don Allah don Annabi su ƙara sanya imani ga zukatansu, su rage yarinta, don na san yarinta ce ke iba su, tun daga Nuran har yaran, dukan su yarinta ce ke iba su. Ni kuma ɗin nan da nake ubansu, ai na san jiya, na san shekaran jiya, kuma na ina hangen abin da su ba sa ganin shi abada. Akwai magana kuma naɗin yaron da ake son a yi, shi Usman, wanda wannan Usman ɗin tun da aka haihe shi, kafin a yi suna, akwai wani uban gidan mu Abdurrahman, ɗan bori ne, akwai iska kai sosai. Uban gidanmu ne, da ni da uban shi ɗin uban gidanmu ne. Da muka ɗauko shi muka ce mai gida mu zo a yi ma yaro addu'a, ya zo muka tallabo shi haka, na miƙa masa, ya ce to Abu Kada, wannan ɗan naka kayan kuwa na nan bisa kan shi. Akwai firarrakin da ba na son fallasa su, ba na so.
Ya isa ha.
Ina son dai in gwada ma duniya. Ni kuma ina ƙara ja ga gwamnati, don Allah don Annabi ta ƙara taimakawa, ta ba mu haɗin kai. Kuma don Allah muna son kamar shi Siraja Gwagwa da yake babba a garin nan, don Allah don Annabi ina son a kiyaye mana darajojinmu na yadda muke son a tsarkake garin. Garin nan ana cewa yara suna neman su lalata garin. To muna son hukuma ta ba mu goyon baya, mu ma mu ba ta goyon baya, kuma za mu ba da gudunmawa 100% yadda za a gyara garin nan in Allah ya yarda da ikon shi, ko ba gaskiya ba?
Garba Kada, muna godiya.
Kuma muna ta ƙara godiya ga gwamnati. Mu dai har ga Allah ba mu san abin da zai shahi tashin hankali ko zalunci, ba mu sa haka nan. To muna son gwamnati dan Allah dan Annabi ta ƙara kula da waɗanda suke son a gyara gari, ta ƙara kula da waɗanda ke son ɓata gari. Kada a ce dan wa'anda sun yi kaza a ce duka masu harka kaza kala ɗaya ne. A'a, in aka ce a haka to an ce laifin wani ya shahi wani kenan. Amma ina kira ga hukuma ta ƙara kula da yadda abin zai yiwu da kuma yadda al'amarin za a yi magani cikin yadda Allah.
Wato kaga wannan ya nuna amana ka da tarayya ka da Abu. Akwai wani program da muka taɓa yi da shi a Farin Wata TV, yake cewa idan aka ce wani ɗan iska ne, to ba hukuma za ta maganin shi ba, mutane irin shi za a samu, saboda ai yaran da suke yin abin ganin su suna yi ne sa suke kwaikwayo. To da sai gwamnati ta kira wasu ta jawo su ga jiki, sai ta sa su yi maganin wa'annan. Kuma duk wanda ake ganin ya gagara su bai gagare su ba, za su iya maganin shi. Kaga yanzu gashi kai ma yau ka ƙara maimaita wannan magana.
To wannan magana ita ce gaskiyar magana. To ka san abin da ya sanya, kamar yadda nake nuna ma, ni ina zillumin ranar da zai ce ya bani, saboda ya fi ni sabo da gwagwarmaya da hukuma. Ni kuma abin da nake ji ma tsoro ga hukuma.
Ni ban taɓa yadda ba in ce ina sa in sa da hukuma ko na wani diragin da ita. Ni tsoronta nake. Shi yasa ban yadda aikata laifin da za ta neme ni, kuma ban yadda da wanda zai aikata laifin da hukuma za ta neme shi. In son samu na ne, in yadda na yi aka zanna lafiya. Saboda haka ina ƙara kira ga hukuma, ko ban ce ni babba bane ba, ai dole duniya ta gwada dole ni ne ni babba ne. Saboda haka ina watan kamar yadda Abu ya faɗi, Allah ya ji kansa, idan hukuma za ta nemi haɗin kai da mu, to Allah ya sani, in Allah da ikonsa, duk abin da ya nemi ya ɓaci garin nan, muna ƙoƙarin mu ba da haɗin kai da goyon baya a gyara da cikin yadda Allah. Amma kamar irin wasu abubuwa suka taɓa faruwa a baya, in wani abu ya taso nan a ce ko ina duka duniya ya shayi kowa, to aka yi haka abin in ga in an je lahira ma ba haka ya kamata a yi ba.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Kada Dama Ruwa, wanda yake cewa murfi abin rufe bakin ƙwaryar Garba. Ya ce kowa aka ne ba da shi ba ya burma. Ya ce su yan biyun anti saraki wanda ba su tsoron su mutu. To kuma gashi mutuwa ta shiga tsakanin shi da Abu Makamanna, ko in ce ta shiga tsakanin mu da Abu Makamanna. To muna fata wannan ba Allah Ubangiji Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya yafe mashi kurakuran shi, Allah albarkaci bayan shi. Yadda ya ɗawainiya da mu da ran shi, Allah ya san haka. Ubangiji Allah ya ɗawainiya da Abu bayan bayan shi, Allah kuma ya ɗawainiya da bayan albarkan manzan Allah. Kada muna godiya.